Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a ƙasar waje na haifi ‘yata Janna, wacce ita ce hasken rayuwata. Babu abin da nake so sama da ita, haƙiƙa mun nuna mata tsantsar so da gata. Mun gina rayuwarmu a kan za mu mai da ita zinariyar da za ta fi kowace ‘ya a duniya. Sai dai ƙaddara ta canza, lokaci guda rayuwarmu ta juye. Daga farin ciki zuwa mummunar rayuwar da na tsinci kaina a gaba kura, baya siyaki. Mijin da nake so ya rikiɗe ya zama koren maciji a koriyar bishiya. A wancan lokacin na ji ba zan taɓa yafe mishi ba domin ya cuce ni, ya canza rayuwata daga kyakkyawa zuwa mummuna. Shi ne sanadin da ya sa ‘yata mafi soyuwa ta ɗauki tsana mai tsanani ta ɗora mini ba tare da ta ji uzurina ba. A tsakaninmu muka zama tamkar annabi da kafiri. Bayan a zuciyata babu wacce nake so na damu da ita sama da ita. Janna na kawowa gurin ta fashe da kuka, ta kasa ci gaba sakamakon ruwan hawayen da ya toshe idaniyarta. Ba ta iya ganin abin da yake rubuce a takardar. Bayan ta gama kukan ta ɗora da cewa ganin yadda mutanen gurin suka yi suna sauraron ta. Akwai wani Bature Musulmi mai suna Hardin da ya ji irin taimakon da nake yi, kuɗi maƙudai ya ware ya kawo mini don na ci gaba. Sosai ƙungiyarmu ta ƙara ɗaukaka da taimakonsa har ta kai ga muna ba da tallafi ƙasashe-ƙasashe. A lokacin aka yi wani faɗa a ƙasar Cairo wanda mutane suka wahala aka jigata. Miliyoyin kuɗi ya turo kan na kai tallafi a ƙasar. A wannan lokacin cikina ya tsufa, sannan ko babu ciki mijina haskena yana jagoranta ta matuƙar ban samu zuwa ba. Da haka ban ji wani ɗar ba na mallaka mishi kuɗi miliyoyi don ya kai wa ƙasar tallafi. Bayan an sanar da shugaban ƙasar. Kwana ɗaya biyu Jabir bai iso ba. Hankalina ya tashi sosai, na shiga kiran wayarsa ba ta shiga. Ga shi Hadin ya dame ni da kira. Hankalina ya tashi kwatankwacin kayan masarufi, sai na ji tamkar zan haifi ɗan cikina. Damuwa ta ɗaya, kar an kashe Jabir ko ya shiga wani hali. Don ba zan iya rayuwa babu shi ba. Mun neme shi mun rasa har aka shafe wata. Wannan lamarin ya sa fushi har ya fushi ya gaya mini baƙaƙen maganganu tare da sanar da ni na dawo masa da kuɗin shi. A wancan lokacin sai maƙiya suka yi ca a kaina suna zuga shi a kan cewar mijina na bawa kuɗin ya gudu ya ɓoye mini. Dama akwai masu baƙin cikin yadda cikin ƙanƙanin lokaci ƙungiyata ta shahara ta yi fice. Da haka suka samu damar kai sara suka tare da faɗin maganganu masu zafi da cewa mun cinye kuɗin. Na shiga damuwa ƙwarai domin ko a ƙungiyarmu ba mu da kuɗi. Da kuɗin da ya ba mu da na hannuna duk muka haɗa saboda mun san babu daɗewa za a samu wasu. Lamarin ya yi ƙamari har ba na iya hawa yanar gizo, har ta kai ga mutane suna tagging ɗina suna cewa mai manhajar Facebook ya rufe shafina. Wannan dalilin ya sa har na daina hawa online, ga shi Alhaji mai rumbun kuɗi an yi masa aikin ido. Zuciyata ta shiga damuwar halin da mijina yake ciki. Rashin ganinsa ya sanya ni cikin damuwa, duk munanan kalaman da ake faɗi bai dame ni ba saboda halin da mijina yake ciki ya fi damuna. Ranar Alhamis ina kwance da hotonsa ina kuka domin na fi yarda da ko ya yi hatsari ko ya ɓace, amma ba ya gudu da kuɗin ba. Kira ya shigo wayata wanda na ɗaga da sauri ina fatan a gaya mini inda mijina yake. Muryar wata mace na ji, take gabana ya faɗi. "Hello, ina magana da Halimatu uwa bar da mama?" "Eh, ni ce, don Allah za ki gaya mini inda mijina yake ne?" Na gaya mata tare da tambayar ta. Dariya ta tare da cewa, "Me yasa za ki damu da wanda bai damu da ke ba?" Gabana ya faɗi jin abin da ta ce. "Jabiru na so na, don Allah in kin san abin da yake ki gaya mini. Na sani ga adireshin gidan nan, amma kamata ya yi ne miki albishirin amaryar da ya yi miki." Gabana ne ya yanke ya faɗi har sai da wayar ta faɗi ƙasa. Dariya na ji ta yi tare da kashe wayar, hankalina ya tashi. Sai na ji na kasa yarda da abin da ta gaya mini. Jabir ya yi aure? Kai! Ina, ban yarda ba.
Domin babu yanda za a yi ya yaudare ni bayan na ba shi amanar rayuwata da dukiyata. Take wata zuciya ta raya mini zai iya tunda namiji ne, wataƙila halin maza zai nuna mini. Lokaci guda kishi ya turnuƙe ni har ba na iya ganin gabana. Kusan minti 10 na samu ina karanta wasiƙar Jaki, daga bisani na tattara hankalina na samu nutsuwa. Wayar da na yar na ɗauka tare da buɗe saƙon da ta turo mini. Adireshin gidan ne aka turo a jihar Yobe. Hawaye suka wanke mini fuska. Na rasa tunanin da zan yi. Saboda dare na kasa tafiya, washegari ban gaya wa kowa ba na tafi. A lokacin da na isa ban sha wuya ba har na isa ƙofar gidan. Mamakin girman gidan ya kama ni, wanda take ya sanya gabana dukan tara-tara. Na shiga uku na banu. Idan Jabir ya yi handama da babakere da kuɗin al'umma, na tabbata sai an kai ni gidan yari. Na furta tare da shiga cikin gidan a lokacin da na ƙwanƙwasa ya buɗe mini ƙofa. Jikina ne ya mutu ganin bai ce mini komai ba. Na shiga. Motocin da na gani mamaki ya kama ni. Gab da zan shiga cikin falon na ji muryar Jabir da wata irin murya yana dariya. Cak na tsaya daidai lokacin da na ji Jabir na faɗin na kama masoyiyata. Tare da kama ta suka faɗa kan kujera suna dariya. Saboda tsabar tashin hankali ban san lokacin da na faɗa cikin falon ba. Sai dai kawai suka gan ni a tsaye ina huci. Da sauri Jabir ya miƙe yana kallo na, fuskar shi ta bayyana razana ƙarara. Jabir, me na yi maka na fuskanci wannan hukuncin daga gare ka? Na furta cikin kuka tare da zare ido ina kallon shi. Honey, dama baka saki wannan matar taka ba, ka ce mini ka sake ta? Ta yi masa tambayar tana kallon shi. Jikinsa ne ya kama rawa, ya kalle ni ya kalle ta. Zama ne dirshan ina jin tashin hankali domin na kasa aiwatar da komai. Zuciyata take faɗa mini ban cancanci haka daga gare shi ba. Cikin zubar hawaye na miƙe, sai dai kukan kura na cakume shi. Kai tsaye, kar ki illata mini miji. Kin ga ke tsaya. Kar ki illata mini miji. Kai Jabir, sake ta kamar yadda ka gaya mini. Zaro idanu na yi ina kallon sa yayin da nake ganin sa kamar baƙo. Firdausi, gaskiya ba zan iya sakin matata ba domin ina son ta. Ya ce mata cikin sanyin murya tamkar yana tsoronta. Kallonsa ta sai kuma ta kwashe da dariya. Dama ni ma na gaya maka ina son ka ne? Kuma na gaya maka ina da kishi? Ba zan iya zama da kishiya ba, don haka tun da ka ƙi rabuwa da ita, dole mu rabu. Zare idanunsa ya jin abin da ta ce, sai kuma ya riƙe hannunta yana faɗin ke ma ba zan iya rabuwa da ke ba don dakata. Ta katse shi tana faɗin hakan, sannan ta ɗora da cewa an gaya maka na aure ka ne don na zauna da kai? Kuɗinka nake so, don haka bari na sanar da kai. Duk kuɗin da ka zo da shi na riga na kwashe su. Hatta gidan nan da na haɗa ka da wasu ka siya, ƙarya ne, ba gidansu ba ne. Don ni na kama hayar gidan. Hankalinsa ya tashi ya fara zare ido yana kallon ta. Dariyar da ta saki ya cika shi, ya kai hannu ya kai mata shaƙa. Ashe mayaudariya ce ke? Dama kin shigo rayuwata ne don ki raba ni da iyalina? Sosai kuwa, domin sam ban taɓa son ka ba, kuma ko da na gaya maka na sha fama da son ka, ni ban san ka ba. Kuma sa ni aka yi, gashi kuma ba ka da amana ka faɗa tarkona. Jabir, ina kuɗin al'umma? Na tambaye shi cikin razana. Kallon tsoron da ya yi mini ya tabbatar da kuɗin sun salwanta. Na saka salati ina tafa hannu da mamaki sosai. Daidai lokacin da ya kai mata duka ta riƙe hannun. Sam kar ka kuskura ka kai hannunka jikina domin ba na cikin matan da namiji zai duka. Tana gama faɗin haka ta zaro ƙaramar bindiga a cikin rigarta. Da sauri muka matsa muna kallon ta cikin tashin hankali. Ji ne ɗan cikina ya motsa tare da zubowar wani abu a ƙasa na. Daidai lokacin da ta saita bindigar a ƙirjina. Ba ni wayarki da duk kuɗin da kika shigo da shi. Babu musu na miƙa mata tare da ɗaga hannuna. Shiga cikin ɗakin dai tana saita mu da bindiga, sai kuma mai gadin gidan ya shigo. Kin ga wannan yarinyar? Ni zan zama ajalinta. Ɗaukar ta tai wanda ganin hakan ne maza na riƙe ta ina faɗin ki sakar mini ‘yata, babu ruwanki da ita. Ture ni ta yi na bugu da kujera, rintse idanuna ne ina faɗin wash.
Jabir ya yi maza ya ƙaraso gare ni tare da kama ni na miƙe. Ture shi na yi ina aika masa da mugun kallo. Kama Jabir suka yi suka ƙulle, sannan suka kwashe komai. Ta kalle mu ta ce, "Babu wanda zai kawo muku taimako domin unguwar nan ihun ka banza ne. Sai dai yunwa da wahala ya kashe ku." Ta ƙarashe maganar tana dariya. Janna da take kuka take kiran sunan Mom ta shige ɗaki da ita. Bayi ta nufa tare da kunna shower ta kulle ta a bayin. Cikin mamaki na bi ta da idanu har ta ƙarashe fita, sannan na ɗaura idanuna kan Jabir. Da kunya da nadama suka lulluɓe shi. Kalli halin da ka sanya mu, Jabir. Son zuciyarka da kwaɗayinka ya jefa mu cikin halin ƙaƙa na kayi. Ka san yadda za ka yi ka ceci rayuwar ‘yata. Ni ban damu ba ko na mutu. Hankalinsa ya tashi sosai, hawaye yake yi sosai, ya kasa haɗa idanu da ni. Misalin rabin awa mun yi shiru ba tare da ko tari wani ya yi a cikinmu ba. Tun muna saka ran za a kawo mana ɗauki har na cire. Tun ina jin kukan Janna har ta daina, sai ƙarar ruwa da nake ji. Kuka nake yi sosai ina jin sautin nishin Janna da yanzu kaɗan-kaɗan yake fitowa. Jikina ne ya saki, sai na fara jin ciwon mara kaɗan-kaɗan. Lokaci guda kuma ya taso har ina jin zan fita hayyacina. Ya ɗago yana kallo na daidai lokacin da na rintse idanuna ina jin raɗaɗin azaba. Lokaci guda cikina ya dunƙule, sai kuma ya fara neman hanyar fita. Wani irin nishi da na fara ya sanya Jabir ruɗewa ya shiga tashin hankali. "Inna lillahi, haihuwa za ki yi?" Ya faɗa cikin razana. Rintse idanuna ne daidai lokacin da jariri ya faɗo ya fara kuka. Na kusa minti 10 ina kwance babu marabata da gawa. Na rasa yadda zan yi saboda rashin ƙarfin jikina. Ga mahaifa ta ƙi biyowa. Na buɗe idanuna da suka yi dishi-dishi daidai lokacin da Jabir ya wani irin ihu. Ya miƙe yana ƙoƙarin raba jikinsa da igiyar da suka ɗaure shi. Cikin sa'a ya kunce igiyar tare da yi ma ƙofar falon duka, sai ga shi ta buɗe. Ya dawo ya durƙusa yana kuka a gabana, sai kuma ya fita a guje. Ganin sun kulle gate ɗin gidan, ba tare da tunani ba ya fara ƙoƙarin hawa saman katangar da ke da tsawo kuma an zagaye ta da waya. Jikinsa duk ya kuje, gashi ya ji ma kansa ciwo. Ta saman katangar ya rinƙa ihu yana kiran mutane a kawo mana ɗauki. Ganin halin da yake ciki, babu ɓata lokaci aka ɓalle gidan aka shigo. Halin da suka riske ni ya ɗugunzuma hankalinsu. Ya ɗugunzuma hankalinsu domin na sume. Da sauri aka taitaye ni sai asibiti. Janna kuwa ko da aka shiga bayin ruwa ya shanye ta, ta sume domin an ɗauka ma ta mutu. Aƙalla sai da na kwana 2 ban san inda hankalina yake ba. A lokacin da na farfaɗo, idanuna na ɗora kan Hajiya Baba. Hajiya Baba da ke zaune tana hawaye. "Sannu Halimatu, kin farfaɗo?" Sai na fashe da kuka. Cikina na tuna da na haihu, take abin da ya faru ya faɗo min. Ina Janna, ina kuma ɗan da na haifa? Ki yi haƙuri, yaron ya rasu. Amma Janna na ɗakin da aka kwantar da ita. Ita ma ta samu matsalar cutar sanyi. In har sanyi ya yi mata yawa, za ta shiga wani hali. Ke kuma mahaifarki ta lalace, ba za ki iya ƙara ɗaukar ciki ba. Kuma ɗan da kika haifa ya mutu. Haba Hajiya Baba, ya za ki faɗa mata wannan tashin hankali daga farfaɗowarta? Ya Muhammad ya ce cikin tashin hankali, "Saboda me kar na gaya mata? Babu yadda ban yi da ita ba kar ta aure shi, amma saboda taurin kai ta biye wa soyayya. Ta nuna mini ta yi boko, ta san ‘yancin kanta. Ai ga soyayyar nan ya kai ta ya baro." Kuka na saka domin duk yadda na so na daure na kasa. Jabir, ka cuce ni, tsakanina da kai Allah ya isa. Daga baya kenan. Hajiya Baba ta ce tana sharar hawaye. "Halimatu, ki natsu ki bar wa Allah. Kar ki jawo ma kanki cuta." Na nawa kuma ya Muhammad? Duk cutukan da na samu a dalilinsa ne. Na tsane shi, na tsani kaina, gara na mutu da tashin hankalin da nake ciki. Wayyo Allah, ya Allah ka ɗauki raina na huta. Ki kasance mai tawakkali, sharrin mace ya faɗa kuma ya yi nadama. Ka gaya masa ya bani takardata domin ba na son na ƙara ganin shi. Na ce cikin kuka tare da rintse idanuna daidai lokacin da ya shigo yana ɗauke da Janna. Fita mugu azzalumi, wallahi matuƙar ‘yata ta mutu sai na yi shari'a da kai. Hajiya Baba, ya riga ya kashe ni a zuciya. Ji nake kamar na yi bindiga na mutu. Ban san wane hukunci Hadim zai ɗauka ba domin wata ɗaya ya bani.
Allah zai sanyaya lamarin, ya ga nufinki. Ya Muhammad ya ce, kuka nake sosai, ina jin kamar raina zai fita. Ji nake hatta iskar da nake shaƙa ba ni da muradinta. A ranar da na kwana a biyu a asibiti, sai ga 'yan sanda suka tasa ƙeyata. Ana tuhumata da cinye kuɗin al'umma. Na shiga tsananin damuwa ga rashin ƙarfin jikina. 'Yan jarida da gidan rediyo suka tasa ni gaba. Labarin ya zagaye ko'ina tamkar wutar karmami. Na yi kuka, na tsani kaina, na ji babu abin da nake so face ɗanɗanon mutuwa. Jabir ya shiga tashin hankali ganin an kai ni gidan yari, ciwo sosai ya kama ni. Duk yadda ya Muhammad ya so ya haɗu da Alhaji mai rumbun kuɗi, yaransa sun hana. Ganin halin da na shiga, Jabir ya miƙa kansa akan shi za a hukunta. Amma sam suka ƙi sauraron shi. Daga baya iyayensa suka ji abin da yake faruwa, suka sa shi ya sake ni a wannan lokacin. Sai dai sun kaɗa sun raya ya ƙi. Ganin haka mahaifiyarsa ta fashe da kuka tana faɗin Allah sai ya saka mishi domin an shanye mata ɗa. Na je na ci kuɗin mutane zai fanshe ni, kuma ta rantse in har bai sake ni, in har ya sake ya bi ni, sai dai ya bi su su koma ƙauyensu ko ta ɗaga mishi nono. Yana kuka ya bi ta, amma duk yadda ta yi da shi ya ƙi sakina. Rayuwa ta yi mana juyin kwaɗo, na shiga tsaka mai wuya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.